Ranar taro bayar azani ko tsoro zai.
Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri. Kuma idan ba ku manta ba, mun yi wa malam tambaya akan cewa yaya za mu gane ta wannan hadisi da muke magana a kan shi da kuma aikin Imam Ali alaihi salam da ya yi. To ya za mu gane cewa shi ne wannan aikin da shi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake nufi? Saboda haka a karmakalla, bismillah, a ci gaba da ba da amsa.
Na'am Malam Anas, kamar yadda muka yi magana cewa wannan hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi magana, wanda kuma yana ɗaya daga cikin hadisai masu ƙarfin gaske da suke nuna wilaya Amirul Mu'minin Ali alaihi salam da tabbatar shi khalifan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Wanda ya naɗa shi da kanshi, ba zaɓen mutane ba.
wanda ya naɗa shi da kanshi. Gaskiya ne.
Sannan magana yana wannan hadisin yana nuni da ƙarfi na ilimi da Allah subhanahu wa ta'ala ya kimsa ma Imam Ali alaihi salam. Za mu zo mu ɗauka maganar ɗaya bayan ɗaya, muna ɗaukar waɗannan kalmomi da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi magana a cikin wannan hadisi ɗin. Wannan kamar yadda muka kawo a lokacin da muka fara shirin nan, wannan littafi al-Musannaf Libna Abi Shaiba, kamar yadda mun sha kawo shi, wanda kuma ya ta haƙiƙin shi, ya ƙarfafa shi da nassoshin shi, ya fitar da shi, ya fitar da hadisan shi, shine wannan Muhammad Awwama ɗin nan, mujalladi na 17. A cikin wannan littafi, abin nan Ibn Abi Shaiba ya kawo abin nan, ya kawo hadisi wanda yake mai lamba 32,745, inda ya kawo wannan hadisi din yake cewa inna minkum, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa inna minkum rajulan yuqatilu nasa ala ta'wilil Qur'an kama qutiltum ala tanzilihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa daga cikinku, wato yawan karrara wannan hadisin da muke, kada mutane su ɗauka matsala ne ko wani Maimaici ya yawa, ba maimaici ba ne, saboda lokaci bayan lokaci, saboda abin hadisin Muke magana.
Maimaici ne haka nan. Tunda a kan shi muke magana dama. Gaskiya ne.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa daga cikinku, ya ku Qurayshawa, wani mutum zai tashi ya yaƙe ku akan karɓar ko akan tawilin Alƙur'ani kama ƙutiltum ala tanzilihi, kamar yadda ni na yaƙe ku akan saukar wannan Alƙur'ani ɗin, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Wato irin hadisin da Alama Sharafuddin ya kawo hashiya, aka ce yayi wa manzon Allah ƙari.
ya kawo a wancan lokacin, abin nan Albani ya ce saboda gabar shi da sahabbai, saboda gabar 'yan Shi'a da sahabbai, ya ma manzon Allah ƙarya, ya tarifin maganar manzon Allah.
sahabbai, Ga Ibn Abi Shayba ya
Ga Ibn Abi Shayba ya kawo shi. A hasantum da ka tuna mu da wancan qadiya din. Yake cewa faqama Abu Bakrin faqala ana huwa ya Rasulullah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bayan ya gama faɗin wannan hadisi din, sai khalifa na farko Abubakar ya miƙe yake cewa ni ne manzon Allah. Manzon Allah ya ce ba kai ba ne. Qala Umar ana huwa ya Rasulullah. Manzon Allah ya ce kai ma ba kai ba ne. Daga ciki a wannan nukta din, Malam Anas, abinda za mu fahimta ko alamar tambaya akan nan, me ya sanya waɗannan sahabban ba za su tashi da wannan aikin na tawilin Alƙur'ani ba? Menene dalilin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ku ba za ku yi wannan aikin Ba ku ne ba.
ba ku ne ba. Kuma ɗin da matsayi ne mai daraja sosai, kowa yana so.
Kowa yana so.
Tunda kowa zai ce ni ne.
Idan sun cancanci wancan khilafanci na manzon Allah, aiko ba zai yi manzon Allah ce ba za su tashi da wannan aikin ba.
Gaskiya ne.
Sannan idan al'amari da za mu duba shine cewa shin daga cikin tafiyarsu lokacin da za su yi rayuwa har su koma ma Allah subhanahu wataala, akwai wani motsi, wata haraka da za su yi wadda sunanta harakar gyara ce ko babu? Saboda da akwai ta, da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi ishara gare ta.
Kwarai da gaske, ƙwarai.
Allah ya talim wannan yana da kyau mutane su yi dukka akan wannan ruwaya din.
Walakin na khasifun na'ali fil hujra. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa a'a, sai dai shi ba kowa ba ne illa wanda yake gyaran takalmi a cikin ɗaki. Ali alaihi salam kenan. Kawo nan Malam Anas, a cikin wannan hadisi din akwai maganganu da za mu ɗauka wanda abin nan masu kallo su biyo mu su ji akan wannan magana ɗin ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake cewa kama qutiltum ala ta'wil,
ala tanzili. Na'am.
Me ya ce? Inna minkum rajulan yuqatilu nasa ala ta'wilil qur'an kama. Wannan kafin ɗin, Wala Anas, da wace ma'ana take ɗauki? Me manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake so ya nuna mana dangane da wannan abun? Wannan kafin ɗin, kaɗin nan da ya kawo, ya shabbahanta, ya gwama aikin shi da aikin wancan wanda zai aikin tawili da wanda ya aikin tanzili. Wace irin ma'ana wannan kafin ɗin wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kawo a cikin wannan ruwaya ɗin take ɗauke da ita? Fahimtar ta, ɗaukar ta, gane mi take nufi, shi zai nuna mana wazifar da ta shafi Ali alaihi salam. Menene matsayin Ali? Mi Ali yake tafe da shi? Da gaske ne idan waɗanda suka tsaya ma Ali suna tare da gaskiya, ko wanda suka fanɗare ma Ali suke tare da gaskiya? Wannan kafin ɗin za ta nuna mana wannan. Na farko, akwai abubuwa guda huɗu wanda muka sani yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi akan tanzili, saukar Alƙur'ani. Akwai abubuwa guda huɗu wanda za mu yi magana kansu ɗaya bayan ɗaya. Na farko shine cewa yaƙin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kan saukar da Alƙur'anin nan, shin al'umma sun yarda cewa yaƙin nan da manzon Allah yi yaƙi ne bisa ilimi da fahimta kan abin da yake yi, ko ya jahilci abin da yake yi?
Gaskiya ne.
Idan yaƙi ne ya yi kan abin da yake na ilimi a tattare da shi, to ko saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba zai tsayu a bisa tafiya wanda ya jahilta ba.
Gaskiya ne.
Wannan shi ke nuna cewa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tsayu a kan shi na wannan yaƙi din a bisa ilimi
da basira.
Da basira ya yi wannan yaƙin. Ali alaihi salam, wancan yaƙin da ya yi shi ma a matsayin shi na wannan kafin ɗin da manzon Allah ya ce kama qutiltum, to Ali alaihi salam shi ma bisa ilimi da basira ya wancan yaƙin.
Na'am. Wato kamanceceniya kenan ta ɗaya.
Kamanceceniya da gwamawa
tsakanin aikin ma'aiki da kuma aikin da Imam Ali
sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na komi da komi, abin da na yi irin shi ne Ali alaihi salam Ko la akalla wanda zai wannan aikin na tawili, yaƙi akan tawilin Alƙur'ani, Akan shi zai ɗoru.
zai zo ya yi. Na'am, akan tawili, na'am.
Hanyar da nake bisanta, a bisanta zai biyo, zai ɗora ya gaba.
Na'am, yayi.
Ba wata zai ɗauka sabuwa ba. Na biyu, shin wannan ilimin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ɗauke da shi wani irin ilimi ne? Ilimi ne wanda yake na ijtihadi, ko ilimi ne wanda yake daga Allah subhanahu wa ta'ala wanda babu kuskure a cikin shi ko misƙala zarratin? Wani iri ne? Ilimi na ijtihadi shine waɗanda sahabbai suke amfani da shi a je a aikata aikin da bai dace ba. Waɗanda suka ba su kariya sai suka ƙirƙiri cewa sun yi ijtihadi ne, idan sun yi kuskure suna da lada idan sun yi daidai suna da lada Khalas.
ɗaya, biyu.
Irin shi ne manzon Allah ya ɗori kan shi, ko wani ilimi ne daban? Da gaske ne manzon Allah zai iya aikin da yake zai iya kuskure
a wajen abin nan
a wurin Allah subhanahu wata'ala?
Ko aiki ne wanda yake ilimi ne wanda yake ma'asumin ilimi wanda babu kuskure a cikin shi ko kwara guda.
Shiryatarwa daga Allah ta'ala.
Shirye ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Alƙur'ani yake gaya mana ko baya magana akan san rai.
Shi manzon Allah.
Shi manzon Allah duk abin da ya magana sunan shi wahayi. Kenan wannan tafiyar ta Ali alaihi salam abin da ta ɗori kenan a kanta.
Na'am, da kyau. Tunda manzon Allah ya sifanta ta tsakanin
Manzon Allah ya siffanta ta.
Da irin tashi.
Kama qutiltum ala tanzili. Saboda haka to shi ma wanda yake bisa wannan aikin na tawilin Alƙur'ani dole ya kasance yana ɗauke da wannan ilimi ɗin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ɗauke da shi, ma'asumin ilimi, ba ilimin ijtihadi ba.
Gaskiya ne.
Ba zai taɓa yiwa ba. Daga cikin dalili mai ƙarfi na cewa Ali alaihi salam yana ɗauke da wannan ilimi ne, Malam Anas, shine manzon Allah bai taɓa gwama wani sahabi da aikin shi ba.
Ya ce zai zo ya yi irin abin da na yi.
Amma Ali alaihi salam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bancin wannan da ya ce kama kutiltum, yake cewa mi? Duk wanda ya zagi Ali shi ya zaga.
Gaskiya ne.
Wanda duk ya so Ali ni ya so, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanda duk ya ƙi Ali ni ya ƙi. Ali yana tare da gaskiya, gaskiya tana tare da Ali. Ali daga ni yake, ni ma daga Ali nake. Dukkan wannan shi Kadai ne.
Shi kadai aka faɗa.
Idan kuma akwai wani mutumin da yake da jur'a a cikin al'umma musulmi, kalubalen shi kawo inda manzon Allah ya siffanta wani hadisi wanda yake ingantacce da bisa sharaɗinmu na alwilaya, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gwama ya siffanta aikin shi, ko kuma idan wancan sahabin ya yi aiki iri ɗaya ne da na manzon Allah, ko al'amarin su iri ɗaya ne, babu shi maulana.
Gaskiya ne.
Na huɗu, saboda haka kamar yadda duk yaƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi, dukkan yaƙin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi, dukkan mutumin da ya shiga gaban wannan yaƙin, Malam Anas, ya tsaya gaban manzon Allah ya ƙalubalanci ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana bisa ɓata, kuma ƙarshen shi wutar jahannama. Dukkan mutumin da ya fito ya yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ɓatacce ne, sannan makomashi wuta. Ali alaihi salam shi ma haka. Ali alaihi salam shi ma haka.
Na'am. Wato shi ma duk wanda ya yaƙe shi.
Duk mutumin da ya fito ya tsaya gaban Ali ya yaƙi Ali,
Kamar ya yaƙi ma'aiki ne.
Kamar ya yaƙi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Uku ko? Na huɗu, ƙila wani mutum ya ce mana Imam Ali alaihi salam yana bisa gaskiya, kamar yadda waɗanda suka fito suna kare waɗanda suka yaƙi Ali a Siffin da Jamal suke cewa dukan suna bisa gaskiya.
Su ma suna, kowa yana kan gaskiya.
Ƙila wani ya ce Imam Ali alaihi salam yana bisa gaskiya, su ma wancan tsaraf ɗin suna bisa gaskiya. Wato duka ɓangaren biyu sun fito sun kashe junansu.
Saboda haka kuma kowa yana da gaskiya.
Amma saboda tsabar rashin tadabburi da ta'akkuli a cikin tafiya, sai a ce gaba ɗaya waɗannan mutanen masu gaskiya ne. Kila wani ya to ya gaya mana haka, ko da yake ana faɗi tuni.
Haka ne.
To sai mu ce Imam Ali alaihi salam yana bisa gaskiya, kuma ilimin Ali alaihi salam ba ijtihadi ba ne. Ali ba bisa ijtihadi yake tafiya ba. Dangane da wannan ansa ɗin ta wannan magana ɗin mummuna da waɗannan masu waɗannan tunanin suke yi kan wannan magana ta cewa Ali na bisa gaskiya, wancan gefen waɗanda suka yi musharaka a Jamal da waɗanda suka yi musharaka a Siffin dukkansu suna bisa gaskiya, ba zai taɓa yiwuwa ba. Me yasa? Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya ce Ali alaihi salam Zai yaƙi mutane kamar yadda na yaƙe ku a lokacin sauka Alƙur'ani. Kenan dukkan mutumin da ya tsaya gaban Ali alaihi salam, to Ali ya zubar da jinin shi ko kuma ya tunkaro Ali. Duk mutumin da ya kasance waccan cikin waccan rundunar ta Ɗalha da Zubairu a sariha, duk mutumin da ya kasance rundunar Muawiya, duk da yake duka yakunan guda biyu Muawiya ne ke kan gaba, amma wancan ya fito Ta wata hanya, wannan kuma ya fito da kanshi.
Shi ya ƙulla shi. ta wata hanya.
Dukkan mutumin da ya shiga cikin wannan yaƙin yana bisa bata, manzan Allah ya yaƙa a zahiri da baɗini.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Imam Ali alaihi salam, dukkan wanda ya shiga waɗannan yaƙunan guda biyu ya yaƙe shi, to sun tinkari manzan Allah kuma suna bisa ɓata, kuma ƙarshen su wutar jahannama ne. Wannan gefen kenan. Ƙila wani ya ce, menene dalilin wannan magana ɗin? To, istidlali mai ƙarfi ila wasu mutane za su buƙata dangane da waɗannan maganganun na tabbatar da cewa Ali alaihi salam duk abin da ya aikata manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Dalili?
Sai mu ce mutane kar su yi sauri, za mu tsayu a yaƙin Jamal da Siffin, za mu ji maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kan wannan yaƙi din, na cewa daga ciki akwai maganar Ammar, na cewa 'yan ta'adda su ne za su zo su yaƙe ka ya Ammar. Waɗannan 'yan ta'addan, kai Ammar kana kiransu zuwa ga aljanna da gaskiya, su kuma suna kiran mutane zuwa ga wuta. Insha Allah azim za mu tsayu akan wannan. Shi yasa mi idan muka yi la'akari da harkar nan ta munafici, waɗanda Mala Anas, waɗannan mutanen da suka shigo cikin wannan addini na musulunci tare da uslubi na munafici, ta yaya za su shigo addinin nan su anshi mulki su canza ma mutane tafiya ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam?
Gaskiya ne.
Sai suka biyo ta waɗannan hanyoyi masu haɗari. Shi yasa farkon daular farko ta ruguza tafiyan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ita ce daular Banu Umayya, kuma ita ce khilafa ta Usman.
Ƙwarai. Daga nan ta fara.
Daga nan ta fara, ta lalata dukkan abin da manzon Allah ya ba. Duk da yake gwamnatin da ta biyo take kafin shi ta lalata abubuwa, amma ragargaza komi daga wannan gwamnati ce, komi ya lalace. Shi yasa mi ruwaya wadda ta zo daga wurinmu, daga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wadda take nuni akan hadarin wannan yaƙi din. Wane yaƙi aka tambayi Imam Bakir, wane yaƙi ne ya fi zama sharri a cikin al'umma musulmi, yaƙin da manzon Allah ya yi ko yaƙin da Ali alaihi salam ya yi? Za mu fassara wannan magana ta sharri din. Me ake nufi da ita? A cikin Kafi, Alkafi, ɓangaren Rauda, mujalladi na 15, masu kallon mu za su iya gani, littafin Shi'a ne gaba da bayan shi. A cikin mujalladi na 15, a wannan hadisi din na mai lamba 1,000, 15,168. Hadisi yana magana cewa tamaran nasu inda Abi Ja'farin, faƙala ba'aduhum harbu Aliyin sharru min harbi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa qala ba'aduhum harbu Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sharrun min harbi Aliyin alaihi salam. Wato daga cikin mutane ne suke ta gardama ko suke ja'in ja ko suke tattaunawa akan wannan yaƙi ɗin da manzon Allah ya yi da kuma yaƙin da Ali alaihi salam ya yi, cewa wani ne yaƙi ya fi zama mafi sharri a wannan yaƙi ɗin. Wasu daga cikin waɗannan mutane da ke tattaunawa suka ce yaƙin da manzon Allah ya yi, wasu kuma suka ce a yaƙin da Ali alaihi salam ya yi. Faƙala sami'uhum sami'ahum Abu Ja'farin, Abu Ja'far kamar yadda na ce Imam Bakir. Faƙala ma taqulun?
Faƙalu aslahaka Allahu tamaraina fi harbi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa fi harbi aliyin. Faƙala ba'duna harbu aliyin sharru min harbi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Wa qala ba'duna harbu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sharrun min harbi Aliyin alaihi salam.
aliyin.
Yake cewa Allah ya kiyaye ka ko Allah ya taimake ka, istilahat ne wanda cikin Hausa Yawa, suke amfani da su cikin Hausa, ba mu da su.
suke amfani da su.
Yake cewa tabbas mun yi muna jayayya ne akan cewa yaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da yayi da mushrikai shine mafi sharri, ko yaƙin da Ali alaihi salam yayi. Wasu daga cikin mu sun tafi cewa yaƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi shine mafi sharri, wasu kuma sun tafi cewa yaƙin da Ali alaihi salam yayi shine mafi sharri. Tsaya ka ji istidlali na ma'asumi. Faqala Abu Ja'far, Imam alaihi salam yake cewa, Imam Baqir yake cewa, la bal harbu aliyin sharrun min harbi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. A'a, yaƙin da Ali alaihi salam yayi shine mafi sharri fiye da yaƙin da manzon, ba yaƙin manzon Allah ba. Faqultu lahu ju'iltu fidaka a harbu aliyin sharrun min harbi rasulillah. Sai yake cewa wato raina ya kasance fansa gare ka, yaƙin da Ali, shin yaƙin da Ali ko yayi ya fi zama sharri fiye da yaƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi? Imam Ali, Imam Baqir alaihi salam sai ya amsa mishi da mi? Qala na'am wa sa'ukhbiruka an dhalika inna harba rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lam yuqirru bil islam wa inna harba aliyin alaihi salam aqarru bil Islami thumma jahaduhu. Yaƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi yaƙi ne wanda mi wanda ba ya yi shi ba ne akan mi, akan musulmi.
Na'am. Wato abu ne yake an riga an shata layi.
An riga an shata layi.
Wannan musulmai ne, wannan kafirai ne.
Wannan musulmai ne, waɗannan mushrikai ne da kafirai.
Na'am. Saboda haka ba wani shubha a ciki.
Ba wani matsala Ba shubha, babu wani rudu a ciki. Waɗannan sun ja daga da Allah ne, amma waɗancan lokacin Ali alaihi salam sun shiga riga addinin manzan Allah, sun ce su musulmi ne. Bancin su musulmi ne, sai suka zo wannan musuluncin a wata riga daban suke yaƙa. Wannan musuluncin suke so su ruɗa, suka sa
Wato wanda su suka yaƙi manzan Allah kenan.
Suka eh Ban ji ba.
Su shi kaman ainihin kaman waɗancan wanda suka yaƙi manzan Allah. Saboda haka manzan Allah ya an riga an san cewa wanda suka yaƙe shi su ba musulmi ba ne ba.
Shine din wanda suka yaƙi ai shine daga ce, kamar yadda muka yi magana a farko, daga ce aka shata cewa waɗannan mutanen mushrikai ne da kafirai suka shata daga da manzon Allah. Amma waɗannan wanda suka shata daga da amirul mu'minin musulmai ne, sabon manzon Allah ne da matan manzon Allah. Su ne suka shata layi da amirul mu'minin, suka yaƙi Ali alaihi salam.
Dole ya zamanto akwai shubha.
Dole ya zamanto akwai shubha. Sannan ba ma shubha, mafi sharri shine jinanan mutane wanda ba su ji ba, ba su gani ba, wanda aka ruɗa da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sharri mai girma irin wannan, sahabban manzon Allah da aka shekar da jinanansu wanda suke cikin rundunar Ali alaihi salam, tsarkakakku waɗanda babu irinsu, aka shekar da jinanansu babu gaira babu dalili. Ɗaya daga cikin sharrin wannan yaƙi kenan na amirul mu'minin Ali alaihi salam.
Salamullah.
Idan shi ya sanya mi wannan magana ta Ali alaihi salam, idan muka koma a cikin wannan littafi na Nahjul Balaga, inda Imam Ali alaihi salam yake magana, yawa na ga wurin inda yake cewa wazahiru anna rabbana wahidun wa nabiyina wahidun wa da'awatana fil Islami wahidatun. A zahiri addinin mu iri ɗaya ne. Ɗaya daga cikin sharrin wannan yaƙin kenan. A zahiri waɗannan mutanen addinin su iri ɗaya ne da amirul mu'minin, amma a baɗini ba addinin musulunci suke ba.
Sun fito sun kalubalanci manzan Allah. Me ya sanya sun kalubalance shi? Ta hannun Ali. Kamar yadda manzan Allah ya wahala ta hannunsu, haka dai Imam Ali alaihi salam ya wahala ta hannunsu a cikin wannan tafiya din. To shi ya sanya za ka ga cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dukkan iyakar yadda ya yi ya nuna tafiyar Ali ga yadda take, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nuna ma mutane. Kamar yadda na yi magana, insha Allahul azim, idan muka zo a cikin abin da yake bayani akan wannan yaƙi na Jamal da Siffin, hadisan manzan Allah da suka zo suka tabbatar da maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam da ya yi magana kan waccan rundunar ta 'yan ta'adda, zai tabbatar mana da cewa dukkan mutumin da ya shiga yaƙi ya yaƙi Ali alaihi salam, ga makomashi can inda take. Na.
To da kyau, a karmakalla, da yake saura bai fi minti 1 ba kuma ba da sauran tambaya, insha Allah za mu je hutu mu dawo sai mu ba masu kallo lokacin. Saboda haka masu kallo, ku kasance da mu. Na'am, to ana cewa akwai sauran ɗan lokaci ko da akwai bayanin da za ku yi, kuma za mu je mu dawo to.
To shikenan, kuna da lokacin ku, kuna iya bani dan kada in fara kuma a
Eh, to minti 1 dai zuwa 2.
A to minti 1 wannan na ba muku shi.
To insha Allah. Insha Allah za mu je mu dawo masu kallo, saboda haka ku kasance da mu.
Ahlul baitin manzan Allah san ku nake alayi. Ahlul baitin manzan Allah san ku muke alayi. Ahlul baitin manzan Allah san ku muke alayi. Allah masanin fai ɓoye, masanin mamata da na raye, komai shine ya kiyaye, wani mai daraja ko waye baya darajar alayi. Ahlul baitin.